Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma. Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Makauniyar Shari'a kashi na 26. Mami cikin rashin walwala ta ce, "Ni a kotu zan sa a raba aurena da Isa. Insha Allah aure zan yi, don Isa ya fita a raina kwata-kwata. Ƙiyayyar da yake nuna min ya sa ban ko ƙaunar ganinsa." Ta ƙarashe zancen cikin damuwa. Kaka da ke kallon Yasmin da ke shan garin kwaki da siga a kofi cikin damuwa ta ce, "Wallahi Isa sai ya yi kuka da idanunsa, sai ya ƙwammace da mutuwa da." Mami ce ta hanzarta dakatar da ita cikin raunin murya tana faɗin, "A'a kaka, karki masa baki don Allah. Wallahi duk da halinsa wani abin in yana yi sai naga kamar tilasta shi ake. Ke mahaifiyarsa ce, kina masa baki zai yi gaggawar kama shi. Don Allah ki sassauta kalamanki a kansa. Please, na roƙe ki," cewar Mami cikin tsananin damuwa. Kaka jan majina ta yi tana jinjina ƙarfin ƙaunar da Mami ke wa Isa da bai san darajarta ba. Murya a shaƙe ta ce, "Aisha, tun da baki so na yi shiru." Tana kai ƙarshen zancen ta mai da dubanta akan Yasmin da ke kwance bayan ta gama shan garin kwakin da siga. Limshe idanu take akai-akai kamar mai jin bacci. Kaka gyara zama ta yi tare da gyara ɗaurin zaninta. Cikin shaƙewar murya ta ce, "Yanzu wa zai kalli Yasmin ya ce ba jinin Isa Sharifai ba ce?" Ta yi furucin tana karkaɗa kai. A hanzarce Yasmin ta buɗe idanunta tana kallon kaka da ke ƙare mata kallo na tsanaki. Ya mutse fuska ta yi cikin turo ƙaramin bakinta ta ce, "Ni fa dan Allah ku daina haɗa ni da Isa, ba na so." Ta ƙarashe zancen tana turo ƙaramin bakinta. Kaka murmushi ta yi cikin sakin fuska ta ce, "Haba kishiyata, to me abin damuwa dan an ce kina kama da mijin uwarki kuma uban naki?" Ta ƙarashe zancen cikin ‘yar zolaya. Sosai ran Yasmin ya ɓaci, sanin kaka ce ya sa bata tanka ba dan son ba ta so a danganta ta da Isa ko wani nashi banda kakarta. A ɗaya ɓangaren barista Hadiza zaune take a ɗaki tana tattara bayanai da ke cikin farar takarda. Jin kiran sallah daga masallaci ya tabbatar mata da lokacin azahar ta yi. Tana ƙoƙarin tattara fayil ɗinta, mijinta ya shigo a hanzarce, da dukkan alamu bai yi nisa da gida ba. Yana ƙarasowa kallon tulin fayil ɗin da ke gabanta yake, cikin tsananin ɓacin rai cike da takaici ya ce, "Hadiza," ya kira sunanta da aman murya. Cikin hanzari ta ɗago kai tana kallonsa, fuskarta ɗauke da zallan mamaki yadda ya kira sunanta, dan ba kasafai yake kiran sunanta ba sai yana cikin tsananin ɓacin rai. Fesa da numfashi ta yi cikin hanzari ta ce, "Na'am baby," tana kallon yadda yake hura ƙofofin hancinsa. "Ina ce ni na sanya ki irin aikin da nake domin taimakon al'umma da kuma taimaka min in har aiki ya kankama." Ya ƙarashe zancen yana cizon bakinsa. "Ƙwarai kuwa mai gida, kai ne ka sanya ni aikin nan kuma ka ce in taimaki al'umma, in ƙwato wa wanda aka zalunta haƙƙinsa. Na ga ban saɓa alƙawari ba, kai ma ka san aikin nan da nake, ba don kuɗi nake yin sa ba, kuma maganar aiki in ya kama mu yi tare, ai na ga kamar kusan kes ɗaya muke aiki a kansa. Ina nufin kana ɓangaren masu ƙara, ni kuma ina ɓangaren mai kare wacce ake ƙara. Yanzu me laifina a nan? Kowa ya iya allonsa ya wanke." Ta ƙarashe zancen fuska a sake. Cikin tafasar zuciya barista Sani ya ce, "Hadiza, ni kike faɗa wa kowa ya iya allonsa ya wanke? Yi haƙuri baby na, kai ka san ka fi ƙarfin in raina ka, dan aljannata tana ƙarƙashin ƙafarka. Kuma ai abin alfaharinka ne ka ga yau na taimakawa wanda aka zalunta. Ka san Allah zai baka lada, dan saboda kai na zama wani abu a yau."
Ta ƙarashe zancen cikin ɗacin rai. Dunƙule hannayensa ya yi yana bubbuga su. Ya daɗe yana nazartar kalamanta. Kana ya ɗan rage murya cikin faɗa ya ce, "Ga fili ga mai doki," ya ƙarashe zancen tare da hanzarta shiga ciki domin ɗauro alwala. Ita kuwa ƙeyarsa take bi da kallo, tana kwaɓe baki haɗe da bin hanyar ɗakinta tana jinjina ƙarfin hali irin nashi. Lokaci ɗaya duk ya canza saboda kawai an bashi maƙudan kuɗaɗe.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Washe gari, Mansur ne ɗauke da jakar laptop transparent a hannunsa, mai ɗauke da fararen fayil a ciki. Sanye yake cikin maroon ɗin shadda, wanda ya ɗinkin ƙwararren tela ne. Cikin sakin fuska da murmushi yake kallon yadda Ridwan ke sanye cikin irin suturar da ke sanye a jikinsa, har ɗinkin da komai nasu iri ɗaya. Ganin yana fesa jikinsa da turarurruka masu daɗaɗan ƙamshi, ya sa shi lumshe idanu, kana murya a sanye ya ce, "Angon Amatullah, wannan haɗuwar duk na ganin amarya ne, don ka ce sai mun fara zuwa gidanmu sannan mu je ofis ɗin. Aikin ɗin 'yan fawa ne yau, filin bana ba na 'yan sanda ba ne," ya ƙarashe zancen cikin zolaya. Ridwan da ke gaban mirror yana gyara hular kansa. Numfashi ya fesar, ya ji kamar bai ji me Mansur ɗin yake faɗa ba. A tsanake ya gama shirinsa tare da sanya takalminsa mai ɗan karen tsada. Yana ɗaukan wayoyinsa kallonsa ya dawo da shi kan Mansur. Cikin muryarsa ta ɗabi'a ya ce, "Ɗan miƙo min katin invitation na bikin nan da zaka je rabawa wajen aikin namu. Kana ina sauka zan sanar da mami yadda ake ciki." Ya kai ƙarshen zancen cikin halin ko in kula da me zai je ya dawo. Mansur miƙa masa ya yi, babu ɓata lokaci suka fice daga ɗakin. Ɓangaren mami zaune suke da Madina, sosai suke shawara akan jin isowar Ridwan, don malam ya ce yana fitowa da maganar auren Madina zai tare su. Hakan ya sa Madina ta sa babbar shaddar ta gizna red color, doguwar riga wanda ya sha adon stonework. Sosai ɗinkin ya zauna mata, gwalagwalan da ke wuyanta na sarƙa ƙara fito da ainihin ta yayi. Sosai take baza ƙamshi don yau babu abin da take da buri illa ganin angonta Ridwan. Mami cikin sanyin murya ta ce, "Ai gashi nan zuwa, ina jin takun tafiyarsa." Cikin hanzari Madina ta ƙara gyara zamanta tana ƙara goga turare a jikinta. Ridwan da Mansur tun daga sama suke kallon Mami da Madina zaune kamar masu jiran tsammani. Maƙe kafaɗa Ridwan ya yi yana sakkowa da kan matattakalar step ɗin cikin ɗan sauri-saurinsa, haka ma Mansur ɗin. Daidai saitin da kujerar Madina take a nan ya tsaya yana kallon Mami. Cikin ban girma da ladabi yake gaishe ta. Kana ya gaida Madina da ta juyo tana washe mishi haƙora har haƙorin makanta da ke tsakiyar haƙoranta ya bayyana. Cikin hanzarinta ta amsa gaisuwar tasu, cike da iya bariki da son tabbatarwa da aikin malam ta ce, "Yauwa Ridwan, ina zuwa haka, na ga kamar kana cikin farin ciki, duk da fuskarka bata nuna ba, amma kuma alamu sun nuna," ta ƙarashe zancen cikin yauƙi. Daga Ridwan har Mansur kallon juna suka yi. Ridwan kallonta yake na tsirarin sakanni, kana ya yi saurin faɗin, "Kullum cikin farin ciki nake, ina ga ke ce dai ba kullum kike cikin farin ciki ba, kuma Mama Madina kamar kin shiga cikin ciki na kin gano, ina da maganar da zan yi wa mami," ya ƙarashe zancen tare da kai dubansa a kan mami. "Yauwa mami, ina da kyakkyawan albishir da zan miki cikin 'yan kwanakin nan, don haka kawai ki fara shirin jin wannan surprise ɗin," ya ƙarashe zancen cikin tabbatarwa. "Ikon Allah," cewar mami, ta ƙara da faɗin, "Ridwan, faɗa min mana tun yanzu in fara farin ciki," ta ƙarashe zancen cikin shock. Ridwan kallonta yake yana kallon Mansur, kana ya kai dubansa akan Madina da ke fari da idanu tana kwarkwasa. Kwaɓe baki ya yi yana jero tsaki akai-akai. "Mami, ki dai yi haƙuri, ai tun da na ce zan faɗa miki, ke dai ki sha kuruminki. Sannan daman ina so in tambaye ki, cikin abokanan Abba, don Allah ko kin san Dr. Abdullahi Manumfashi?" Cikin tsananin tashin hankali da fargaba mami ta ce, "Alhaji Abdullahi kuma?"
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Girgiza kai ta yi tana rufe idanunta, hoton Alhaji Abdullahi ke mata gizo a fuskarta. Cikin hanzarinta ta buɗe idanunta ta sauke su akan Ridwan, don Mansur fita ya yi domin ba su wuri su gana da mahaifiyarsa. "A'a, a'a, Ridwan, ban san shi ba," cewar Mami cikin rawar murya. Ridwan yadda ya ga tsoro tattare da ita ya sanya shi fesar da numfashi, kana yana kallon yadda tafukan hannayenta ke rawa, duk ta fita a hayyacinta. Kau da zancen ya yi ta hanyar faɗin, "Mami, sai dai na dawo, da fatan su Anisa suna lafiya. Faisal kuma ya same ni wurin aiki." Ya ƙarashe zancen tare da barin falon cike da izzarsa. Tafiya yake tunaninsa da komai ya tattara akan son gano me Mami take ɓoye masa. Mami tana ganin fitar Ridwan, cikin hanzari ta yi hanyar ɗakinta. Madina ganin haka take mata baya ta yi don ta san ba lafiya. Tana shiga ɗakin iske Mami tai tana kuka iya ƙarfinta. Hawaye ne ke bin kuncinta. Murya na rawa ta ce, "Kina jin tambayar da Ridwan yake min, ina ya san Dr. Abdullahi, a ina ya haɗu da shi?" Kama hannun Madina ta yi tana shashshekar kuka, cikin kuka da tsoro ta ce, "Madina, ni da ke mun san waye Alhaji Abdullahi, don girman Allah ki bincika min inda za mu samu adres ɗinsa." Ta ƙarashe zancen tana safa da Marwa cikin ɗakin. Madina kam sosai take kwantar mata da hankali tare da nuna mata in Allah ya yarda za ta samo information akan Dr. Abdullahi. Ridwan ba su zarce ko ina ba sai gidan Mami. Tun a hanya suka lura akwai motar da ke bin bayansu. Hakan ya sa Ridwan yin taka tsantsan har suka iso gidan su Mansur lafiya. Suna fakin motocinsu kai tsaye sashin Mami suka nufa. Ko da suka ƙarasa babu kowa a falon. Hakan ya sa shi da Mansur suka zarce za su shiga ɗakin Mami. Cikin hanzari Ridwan ke faɗin, kamar fa Abba ya dawo, dan ga takalminsa can a ƙofar ɗaki. Ya yi furucin yana ɗage riga. Mansur cikin fara'arsa ya ce, "Wallahi shi ne ya dawo, kenan surprise ya yi mana, shi ne ya ce yau yana so mu sanya kaya iri ɗaya." Ridwan murmushin gefen baki ya yi cikin hanzarinsa ya ce, "Aiko mu shiga daga ciki, don mu ne za mu fara zantawa da shi kafin mama," cewar Ridwan cikin jin daɗi. Ƙoƙarin shiga ɗakin suke, hakan ya yi daidai da isowar Amatullah falon, hannunta ɗauke da tire ɗin lemukan kwali. Sanya idanu ta yi a kan Ridwan, ta fara zazzare idanu tana komawa da baya da baya, hannunta na rawa. Cikin zafin nama take shirin yin ribas, ta ji kakkausar muryarsa cikin ɓacin rai yana faɗin, "Ke, dakata," cikin ɗan ɗaga murya. Cak ta tsaya, jikinta na ɓari kamar mazari, kasa juyowa ta yi don tsananin tsoron haɗa idanu da shi. Shi kuwa kallon Mansur yake da shi ɗin ma shi yake kallo. Kana ya ɗan sassaita muryarsa cike da takaici ya ce, "Ina za ki je da wannan tire ɗin hannun naki, kuma don rashin ta ido ba za ki gaishe mu ba, sai dai ki juya kamar kin ga dodanni?" Ya ƙarasa zancen yana fesar da numfashi. "Haba abokina, please mana, wannan fa yarinya ce, har da rashin sabo da bata yi da mu ba. Kuma fa kar ka manta matarka ce a halin yanzu, ya kamata ka sassauta fushinka a kanta," cewar Mansur cikin sanyin murya. Kallon Mansur yake yana sauke ajiyar zuciya. Ɗauke kallon sa yi daga kanta tare da yin ƙaramin tsaki, ganin duk abin da ya mata bai sa ta gaishe su ba. Hakanan cike da takaicinta da ɗaukan alwashin gyara mata zama, suka kama hannayen juna shi da Mansur tare da zarcewa ɗakin Abba. Ita kuwa tana ganin sun shige, soma sauke ajiyar zuciya ta yi akai-akai, kana tana kallon takalman su da suka cire. Cikin takaici da ma bata san ta iya faɗa ba, kila hakan ya samo asali ne da zaman da suka yi ita da Fafi su kaɗai a cikin dajin Allah. Ta tabbatar tana tsoronsa, amma yau kam tana jin za ta iya rama abin da ya mata. Cikin hanzari da sauri-saurinta ta kai tire ɗin kan dining table ta ajiye. Gyara tsayuwarta ta yi tana tunanin yadda za ta yi ta rama wannan cin fuska da ya mata. Cikin dabara da ƙarfin hali tunaninta ya zo a kan takalminsa da ke ƙofar ɗakin Abba. Cikin hanzarinta ta ƙarasa tana kallon takalmin da ya cire. Sai sheƙi yake yana shining. Murmushin gefen baki ta yi, babu tunanin da ya zo mata a ranta sai tunanin bar ta sa hannayenta Duka biyun ta ɗauke takalminsa ƙafa ɗaya ta bar ɗaya. Tana ɗaukewa cikin saurinta ta nufi compound ɗin gidan, inda shuke-shuken fulawoyi masu ban sha'awan nan ta ɗan zauna cike da dubara don kada mai gadi ya ganta. Nan ta aje takalmin ta yi ficewarta saɗaf saɗaf kamar wata munafuka. Can cikin ɗakin Abba, Mansur da Ridwan firar yaushe gamo suke yi, inda gefen su Mami ce zaune cikin adon ƙasaita, sanye cikin tsadaddan leshi mai ɗaukar idanu yalo kalo. Mansura ce zaune kan kafet tana haɗawa Abba kayan break. Duk abin da take sam hankalinta yana kan Ridwan da ke murmushi yana fira da Abba cike da jin daɗi. A zuciyarta faɗi take, ina ma a ce yau ɗin nan a ɗaura mana aure da shi. Jin muryar mama tana faɗin, ya kamata Amatullah ta zo ta gaida Abba, ya sa Ridwan ƙwalalo idanu waje yana cizon leɓɓansa. Mansura da ta gama haɗa komi cike da jin daɗi ta ce, aiko wallahi gwamma ta zo don yarinya akwai nutsuwa, san babu ruwanta da yawan magana. Ta ƙarashe zancen tana kallon reaction ɗin Ridwan. Shi kuwa lumshe idanu ya yi tare da miƙewa tsaye don bai son ya ƙara yin tozali da yarinya a ɗakin Abba. Yana tashi Mansur ma tashi ya yi don akwai ayyuka a gabansu. Cike da girmamawa suka yi wa Abba sallama, kana suka kama hanyar fita daga ɗakin. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci a nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.